Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Burkina Faso ya yi risala ga 'yan ta'adda, ya ce suna da zaɓi biyu: su gudu su bar Burkina Faso ko kuma za su tadda su duk cikin ramin da suke su kashe su. Ana shirin taron shugabannin ƙasashen AES a wannan watan, sannan kuma ministorin kuɗi suna zama don a ƙara sa takardu a sabon bankin ƙasashen AES. Daga Niger, Prime Minister namu Ali Lamine Zeine ya haɗu da ministorin ma'adani na ƙasashen AES guda uku tare da ƙasar Chadi da ƙasar Togo don su tantamna harkar bunƙasa arziki, sannan kuma da kayayyakin gyaran ƙasa da Kaftin Ibrahim Traore ya sayo, sannan kuma su ma Mali suka sayo, da sauran labaran ƙasashenmu. To da farko dai zancen jirgin yaƙin Najeriya da aka kama a Burkina Faso. Daga wasu majiyoyin labaru muka ji an ce Burkina Faso ta saki sojawa guda 11 wanda suke cikin wannan jirgin. Cikin labarin da na wannan jirgin da aka kama shi akwai matuƙan shi guda biyu da mutum guda tara, mutum 11 kenan, kuma su duka sojawa ne. Aka ce Burkina Faso yanzu ta saki wa'innan sojawan na Nigeria su koma wasu Nigeria. Amma jirgi har yanzu yana Burkina Faso, yana nan inda aka sabke shi. Ne Burkina Faso tana ci gaba da binciken menene sababin da yasa jirgin nan ya bi ta sararin samaniyanta. Daga Niger, Prime Minister Ali Lamine Zeine, kamar yadda muka gani ana yin taro na ministrorin ma'adani da na ministrorin petrol na ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger, tare da kuma zuwan ministrorin ƙasar Chadi da ƙasar Togo. Sun yi taro don su gani yadda za su bunƙasa arziki. Mun yi magana da shi jiya a wannan labari. Sai muka gani kuma daga baya Prime Minister Ali Lamine Zeine na Niger da kanshi ya karɓi baƙuntaka wannan tawagan don ƙara tabbatar da wannan alaƙa ta bunƙasa arziki tsakanin ƙasashen nan namu. Abu yana ƙara nuna na cewa yanzu ƙasashen AES kenan tare da Togo tare da Chad suna ƙoƙari ya zamanto cewa mu ne muke kama ma kanmu, mu bunƙasa arzikinmu da kanmu, mu shawarci kanmu, mu gani kuma ya ne zan mu kama ma kanmu. Haka ita ce Afirka da kullum muke fatan mu gani, ba mai dogaro ba bisa Turawa. Daga zancen kuɗi da bankin ƙasashen AES, idan kwanakin baya kuna tuna da maganan da aka yi tabbaci na cewa akwai wani banki wanda za a kiraye shi BCID, da Faransai ne ake cewa Banque Confédérale d'Investissement et de Développement AES. Wannan bankin zai zamanto cewa an zuba, daga magana da muka ji daga bakin su kan shugabannin ƙasashen AES, kusan kimanin miliyar 500 na sefa, wanda za a riƙa yi ne don a riƙa tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa. Ya zamanto da kuɗin AES ne za a riƙa yi don a riƙa hanyoyi, a riƙa gine-gine, likitoci, makarantu da wurare inda ya kamata hukumomi duka su gina. Shine wannan bankin na bunƙasa arziki, har ma a riƙa tallafa ma manoma da makiyaya da matasa don su samu su riƙa su ma yin wasu kasuwanci. To ma'ilmantan kuɗi na ƙasashen AES sun zamna kuma tare shirye-shirye na harkar ministorin kuɗi sun hiddo bayani ƙarshe, sun hiddo duka amma matakai da aka ɗauka yanda bankin nan zai fara aiki don a tabbatar da cewa in an yi bankin nan ya fara bunƙasa arzikin ƙasa ne, kuma zai kama don a tallafa ma 'yan ƙasa duka na AES su ma su yi kasuwancin su tare da kuɗin cikin ƙasashen su. Wannan bayani idan sun ƙare za su kai ma ministrori na kuɗi na ƙasashen AES, su kuma ministrori na ƙasashen AES za su kai rahoto na ƙarshe wanda suka gani su kai ma shugabannin ƙasa, don ya zamanto nan ba da wani jimawa ba banki na bunƙasa arzikin ƙasashen AES tare da hannun jari daga ƙasashen AES da kansu ya zamanto cewa an buɗa shi ya fara aiki. A nan wata babban magana sai ta hito na cewa akwai wasu ma'ilmantan harkan kuɗi da harkan bunƙasa arziki suna ma tunanin cewa ko kuɗin AES kin da kanshi ya kusa fitowa. To mu dai a nan 'yan ƙasa fatan da muke, idan kuɗin nan da gaske zai fito na AES, ya zamanto da cewa an yi shi ne cikin dogon nazari, ya zamanto da cewa kuɗi ne za a hiddo masu ƙima, masu valeur a cikin duka duniya, ba ma wai a ƙasashen mu ba ko ƙasashen Afirka ta Yamma kaɗai, a'a, a cikin duka duniya ya zamanto kuɗi ne masu ƙima idan an haɗa su da kuɗaɗen dolar ko euro da sauransu. Ya zamanto kuma mun aje tanadi na kirki wanda zai ƙarfafa kuɗin nan. Yawanci kuma tanadi ana araka ne da ma'adani, yawanci zinariya ne ake magana. To da fatan mun aje isassun zinariya wanda za su ƙarfafa kuɗinmu na AES idan sun fito. Amma yanzu dai tabbacin magana shine bankin bunƙasa arziki na AES wanda zai ci gaba da aiki.
Da kuɗin sefa har lokacin kuma da sababbin kuɗin AES suka fito, insha Allah. Wa kuma mun tafi Maraɗi, General Tumba ya halarci taro da ake yin shi na sarakai. Taro ne wannan wanda hukumar CNSP kuma har bayan Assise Nationale, babban zama da aka yi na 'yan ƙasa, aka ɗauki shawarar na cewa dole a ba sarakai a cikin Nijar ƙimansu da girmansu, kuma da a sa su suma cikin tafiyan ƙasa, musamman ma wuraren kula da harkan tsaro da kuma kula da tafiya da hamma kuma cikin shari'a. To mun gani yanzu taro da ake yin shi daga ranar 10 har zuwa ranar 12 na wannan watan na Disambar a Maraɗi, wanda sarakai da sarakan ƙauyuka da na arrondissement duka sun tattaru a Maraɗi, ana tattaunawa kuma ana ƙara fahimtar da juna yaya ne sarakai za su ci gaba da aikinsu, su dawo da ƙarfinsu, tunda sarakai su suka san ƙasa, sarakai kuma maganansu musamman ma a cikin karkara, amma 'yan ƙauye suna sauraron su. Kenan za a ba sarakai daurinsu a cikin ƙasa don ya zamanto ya ce tabbaci tafiyan Nijar yau tare da kowa ne ake, kuma a ba kowa haƙƙin shi don mu duka mu gyara ƙasar mu tare. Wurin ƙara ƙarfin alaƙa ƙasashen AES da ƙasashen kusan su, Firayim Ministan Mali General Abdoulaye Maiga ya tafi ƙasar Guinea Conakry, ya zauna da Firayim Ministan su. Sun ce ne don su zauna su sasanta, musamman ma wurin bunƙasa arziki, musamman ma kuma Mali da hanyar aiki da ruwa na Guinea Conakry don su riƙa kawo aikin su. Mali ta je ta yi magana da Guinea Bissau, har sun sa yarjejeniya na cewa za a fara yanzu tattaunawa su gani Mali ya ne su ma za su riƙa aiki da port na cikin Guinea Conakry don su riƙa kawo kayan aikin su. Daga bunƙasa arziki, mun gani cewa Mali da Burkina Faso sun kawo isassun kayayyaki na gine-gine na harkar ma soji, musamman gine-ginen hanyoyi, gine-ginen abubuwa da yawa, da har wasu citerne manyan motoci wanda za su raka sojawa idan sun shiga daji yin wasu mission kinsu da sauransu. Mali mun gani sun kawo isassun kaya, Burkina Faso su ma haka sun kawo isassun kaya. Niger, insha Allah, kamar yadda muka gani yanzu an fara tasowa ana kama ƙasa, musamman ma harkar noma da kiwon nan. Mu gani cewa mu ma Niger, insha Allah, kayayyakin nan sun iso mana don tafiyan AES ya zamanto cewa ƙasar nan guda uku ba a bar kowace ƙasa baya ba. Mu duka ne muke gyara ƙasashenmu, mu duka ne muke gyara confederation kinmu. A ƙarshe, babban bayani mai matuƙar muhimmanci na Captain Ibrahim Traore da ya yi a bikin shekara 65 na samun 'yancin kansu, daga bakin shi ya ce amma yanzu 'yancin kai ne na gaske. A cikin bayani da ya yi a taƙaice, ya jinjina ma ma'aikata wanda suke matuƙar ƙoƙarinsu, manoma, malumai, ma'aikatan likita da duka 'yan ƙasa, ya ce wanda suke ƙoƙartawa suna yi dare da rana aiki don Burkina Faso ta tashi. Ya jinjina ma dukkan 'yan ƙasa, duka wanda suke kamawa, wanda suka yarda da cewa yanzu tafiyan da ake yi ta Burkina Faso tafiyan revolution ce, tafiyan samun 'yancin kai ce. Ibrahim Traore ya ce dole ne Burkina Faso su kama jikinsu, tunda duniya duka tana kallon Burkina Faso, ya ce Afirka duka tana kallon Burkina Faso, kuma yaƙin da suke yau ba wai yaƙi ba ne don Burkina Faso. Captain Ibrahim Traore ya ce yau yaƙin da suke na samun 'yancin kai yaƙi ne don a samo ma duka baƙaƙen fata a duka inda suke 'yancin kansu, a damo musu da mutuncinsu. Ya gaya ma 'yan Burkina Faso, ya ce dole su yi alfahari da kansu na abin da suka cimma yau, ko na bunƙasa arziki ko na shari'a, ya ce musamman ma tsaro. Wurin tsaro, ya ce cikin 'yan watannin nan kaɗan nasarar da sojawansu suka yi ta fice ma a faɗi. Ya kawo 'yan misalai, ya ce akwai wasu wurare wanda da ana cewa wuri ne na 'yan ta'adda, ya ce yanzu wuraren nan gaba ɗaya sun dawo sun koma na sojawa. Ya ce 'yan ta'addan Burkina Faso suna da zaɓi biyu: na ɗaya, su tashi su bar Burkina Faso su san inda suka tafi, ko kuma sojawan Burkina Faso za su bi su rami-rami, za su bi su duk inda suke, za su kuma kashe su. Burkina Faso, ya ce, ba su sasantawa da 'yan ta'adda. Burkina Faso, in ji Captain Ibrahim Traore, ya ce sun ɗauki hanya wanda bata dawowa ga wanda suke kama ma Burkina Faso, ko 'yan cikin Burkina Faso kin ko 'yan waje. Captain Ibrahim Traore ya ce yana godiya, kuma lokaci ne da yanzu duka mu ɗar mazanan mu da duka ƙoƙari da muke don tafiyar nan ta yi kyau. Ga wanda ba su yarda ba, wanda suke ga tafiyar nan ba tafiyan kirki ba ce, ko daga wajejen shugabannin ƙasa ko daga wajejen 'yan ƙasa, ya ce to shi ma yana gode musu, tun da ƙiyayyen nan tasu ta sa dole suka tashi suka yi aikin kirki don su cimma abin da suka cimma yanzu. Kuma ya ce yana fata gobe wata rana za su gane da cewa fa yanzu tafiya ce ake ta Afirka, ta Burkina Faso da ta AES nan, da a tabbatar da samun 'yancin kai Ga ƙasashenmu gaba ɗaya. Bayani ne ya yi mai mahimmanci, kuma muna yi musu barka da shekara 65 na samun 'yancin kai na gaske, kamar shi da kanshi yadda ya faɗi. Ƙarshen labarunmu kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.